Wato Allah yana tabbatar mana, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan aya, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai musu albishir, kai albishir ga waɗanda suka yi imani, abinda suka gabatar na gaskiya yana nan a wajen Allah. Abinda ka gabatar na gaskiya, me yasa aka ce na gaskiya? Saboda ka yi shi domin Allah, ka yi sallarka domin Allah, ka yi azuminka domin Allah, ka ba da sadaka domin Allah, ka yi zikiri domin Allah. Akwai tsarkakan zuciya. Shi sa Allah ya ce ƙadama sidikin, ka gabatar da aiki mai gaskiya, wannan aikin ka daina shakka, za ka same shi inda rabbihim, za ka samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu shakka akwai hadisan manzon Allah waɗanda suka ƙarfafa ma wannan fahimta. Akwai hadisai, daga cikin waɗannan hadisai akwai riwayar Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa innal abda la yatasaddaqu bitamra min al-kasbi at-tayyib. Manzon Allah ya ce mutum yakan ba da sadakan dabino ƙwaya ɗaya tak, dabino guda ƙwaya ɗaya, amma sharaɗi manzon Allah ya ce min al-kasbi at-tayyib, kuɗin da aka sai dabinon na halal ne. Kaga ya fada sharaɗi kenan ko? Ta in ka dubi ayar ma haka Allah ya ce qadama sidiqin, abinda ka gabatar na gaskiya. Sai manzo Allah ya ce inda zaka ɗauki dabino ƙwaya ɗaya ka ba da sadaka, sharadi min al-kasbi at-tayyibi fa yaba'uha fi haqqiha. Na biyu, sadakar ka ba da ita inda ta dace. To magana ta ƙare. Manzon Allah ya ce fa yaqbalu Allahu bi yaminihi, Allah yana karɓan sadakan da hannun damansa. Idan ya karɓi sadakan, kar ka ɗauka zai aje kadai ne, a'a, shi kansa Allah ya kama aiki kenan. Thumma la yabrahu yurabbiha. Manzon Allah ya ce Allah ba zai gushe ba yana renon sadakan. Sadakan naka ba za a bari ka tashi a lahira ka ba da kwabo ka samu kwabo, ka ba da dabino ɗaya ka samu dabino ɗaya. A'a, ranar da ka ba da dabino ƙwaya ɗaya, daga ranar Allah zai kama renon ƙwayar dabinon. Sai manzon Allah ya ce renon da Allah zai ma wannan dabinon, ahsana ma yurabbi ahadukum faluwahu, renon ya fi kyau akan dukkan wani reno na ɗan adam yanda yake ma 'ya'yan dabbobi. Idan kana kiwon dabbobi, kana kulawa da yara da ake samu, yaran da an riga an yaye su sun bar shan nono, za ta haifar ya sana. Kamar misali idan yaron dabba ya kai shekara guda, to idan aka ce an yaye wannan yaro na dabba, za ka ga mai dabbobin yana ƙoƙarin kulawa da yaran, saboda su ne dukiyarsa nan gaba. To sai manzon Allah ya ce duk inda ka ga mutum yana renon dabba, bai kai renon da Allah yake masadakan ‘yan adam ba, in ji manzon Allah. Ahsana ma yurabbi ahadukum faluwahu hatta yakuna misal aljabali aw akbara. Manzon Allah ya ce wannan ƙwayar dabinon guda ɗaya sai ta kai girman dutse ko ma ta fi dutse girma. Wannan riwaya guda kenan. A wata riwayar manzon Allah ya ce fa tarbu fi kaffin rahmani, wannan dabino ƙwaya ɗaya za ta ringa ninninka tana girma a tafin hannun mai rahama. Haka annabi ya faɗa, a tafin hannun Allah subhanahu wa ta'ala, hatta ta kuna a'zama min aljabali, sai wannan dabino ya kai ya fi girman dutse. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, yayi babi akai musamman saboda ya nuna maka ita sadaka idan ka ba da ita to Allah bai barin ta yanda ka bayar, Allah yana renon ta ne. Amma sharadi min kasbin tayyibin, saboda me Allah madaukake ce wa yurbi sadaqati, yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Shine hadisi na 1410. Hadisin yana sahihu Muslim, babu qabuli sadaqa min al-kasbi at-tayyib wa tarbiyatiha.